To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika shirin na gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban waɗanda suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da nufin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe kamar kullum wanda na saba gama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan ilimi da kuma wato rayuwa, wato gudumawar ilimi da kuma rayuwar bil'adama ɗin kanta, musamman ma rayuwar makarantu na wato primary, secondary har zuwa jami'a, wanda kuma sau da dama mukan tattauna da ɗalibai da kan zuwa don wato sanin makamar aiki da kuma wato masu hidimar ƙasa, wato NYSC, da muke tattaunawa da su don wato mu ji ta bakinsu akan yadda suka fuskanci ilimi da kuma rayuwa a waje da ilimi ɗin, wato rayuwar makaranta da kuma ta wajen makaranta. Haka zalika makarantun ma kuma kamar yadda muka bayyana, wato mataki bayan mataki ne. To da fatan za ku biyo mu sannu a hankali a cikin shirin don ganin yadda shirin zai kaya. Amma a cikin shirin muna wato tare da baƙi guda biyu. Bari in fara gabatar da ta nan kusa da ni, wato daga tsakiya akwai wato Amina Adamu, wacce ɗaliba ce wacce ta yi wato ta koyi wato makamar aiki a nan kafar talabijin ta Kaftan a lokacin da take karatu a Jami'ar Bayero. Amma yanzu ta shigo kuma a matsayin wato ma'aikaciya da za ta sanya ido kuma ta koyi aiki na jarida ɗin kamar yadda ta karanta a Jami'ar Bayero ta Kano. Wato Amina Adamu tana daga cikin baƙin da za mu tattauna yau don mu ji irin wato gudumawar ilimi da kuma ƙalubale da nasarori daga rayuwarta. Amina, barka da shigowa cikin shirin. To madalla. To sai kuma ɗaliba ta biyu kuma bakuwa ta biyu, wato ita ce Adama Abdullahi, wacce ita kuma ɗaliba ce mai sanin makamar aiki tare da nan wato kafar talabijin ta Kaftan TV Hausa daga kuma Jami'ar Jihar Nasarawa. To Adama, barka, Adama, barka da shigowa cikin shirin. To madalla. To masu kallon mu, kun ga bakin namu, wato ɗaya ɗaliba ce yanzu da take cikin karatu, ɗaya kuma ta riga ta kammala. To idan kun shirya za mu tafi kai tsaye a cikin shirin namu. Ina ga Amina, bari in fara da ke. Tunda daga Jami'ar Bayero kika kammala kuma kin yi kamar yadda na bayyana a karan farko, kin yi abin nan ɗin sanin makamar aiki da ake cewa IT a nan Kaftan. Bayan kammala makarantar zuwa yanzu, ya kika fahimci yaya rayuwa take daga lokacin da kika, ban san ma kuma sau nawa kika fita IT ɗin daga nan a Kaftan kawai kika yi ko kin yi a waɗansu wato wuraren ko kafofin jarida?
A Kaftan ɗin kaɗai na yi, amma kuma da ke muna da radio studio a makarantar namu, a cikin department ɗin namu, so mukan ɗan je can dai mu ga yadda abubuwa suke wakana.
Haka ne. To bayan kammalawar ki yanzu wata nawa kenan?
Kusan wata 5 kenan.
Kusan wata 5. To yanzu kin ɗan yi missing makaranta kenan?
A sosai sosai, dole.
Eh, amma waɗansu idan suka kammala za su koma suna ɗan jin daɗi, suna mai da wato jiki wajen wahalhalun da aka sha a makaranta. Wasu kuma daga dawowansu ma za su ji kawai rayuwar makaranta ɗin sun yi missing. Ke wanne kika samu kanki a ciki?
Gaskiya ne sai na kwana 2 tukunna nake missing ɗin makaranta saboda wahala Ana dadewa da shi a jiki kamun a warware.
wahalar da kika sha. To bari in je ga Adama. Adama, ke zan so ki gaya mana sunan makarantar cikakkiya, jami'ar taki da kuma darasin da kike koyo a can.
Ina makaranta ne a nan Nasarawa State University, Keffi.
A Keffi, eh.
Ke Nasarawa State.
Eh, haka. Sannan kuma wane darasi kike karantawa? Aikin jarida kike karantawa ko wani darasin ne daban?
Aikin jarida.
Aikin jarida kike karantawa. To me yasa kamar ɗalibai da yawa suna shiga wannan ko kuma su yi zaɓi wannan darasi na aikin jarida, ke me yasa kika zaɓe shi?
To gaskiya kowa da nashi ra'ayin. Amma ni na fi karkata ta wajen aikin jarida.
Eh, kin fi sha'awan, dama kin daɗe kina sha'awan aikin jarida?
Gaskiya tun ina ƙarama.
To da kika tashi yin JAMB ma sai kika nemi dai wannan course ɗin?
Eh.
Na to bari Amina in dawo gare ki, amma ba jami'a za mu fara kallo ba. Mu koma can, wato mu ga kin yi nursery school ko primary kawai kika yi?
A'a, mun fara dai daga nursery.
Kun fara daga nursery, don mu a da da muka taso ba ma yin nursery. Kawai da an tashi mun kai shekara 6 ko 7 sai a je a samu, a lokacin akan auna hannun mutum ko zai taba kunnensa. A lokacin da aka saki a nursery, an gwada kunnenki haka da hannu?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba. Ni dai na san dai na je nursery, kuma daga dan abin da zan iya tunawa dai yanzu akwai dai dan wasu malamai dai hakan nan da zaka dai ba za ka manta ba sanda aka dan zane ka haka dai da sauransu. To shine dai abin da zan iya tunawa daga ɓangaren nursery, sai kuma lokacin da na gama nursery school.
To amma ya aka yi da ke lokacin da aka ranar ki ta farko, bari mu ɗauka first day da za ki tafi makaranta, da kuka da kina iya tuna ranar farko da aka yi ki?
A'a, gaskiya ba zan iya tunawa ba.
To amma dai da ƙyar ne kan lalle watakila kika tafi.
Ba haka ba, a dai labarin da aka bani ina son zuwa makaranta da farko, sai dai daga baya ne dai shine dai sai da kyar.
Daga baya ne kika samu labarin ga halin da aka kai ki, ko kuma kina so ki ce min dai sai daga baya kina da marmarin karatu, sai da kika shiga sai kika ga ashe wahala ne ma?
A'a, labari dai aka bani yanda ake kai ni din, yanda na je da farko ba tare da an samu matsala ba, yanda daga bayan an tashe ni daga bacci a shirya ni in tafi makaranta in ta kuka da sauransu. To duk dai labari dai aka ba.
Ke kuma Adama, ya aka yi, kina iya tuna sadda aka kai ki nursery school, ko ke ma baki yi nursery din ba?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba. Amma dai na yi.
An kai ki nursery, kuma ke ba baki labarin yadda aka kai ki ba, ko an kai ruwa rana kafin ma ki tafi?
Zan iya cewa labarin wajen ɗaya ne, dan ba zan iya tuna komai lokacin ba. Saboda a labarin da aka bani shine idan dai za a kai ni haka zan ta kuka, ina ba zan je ba. Ko an aje ni haka zan ta kuka, sai daga baya dai in zo in yi shiru.
Ok. To amma kamar wato shi wannan mataki na nursery din da kusan yanzu duk ɗalibai sukan tsallaka su, kamar shekara nawa kika yi a nursery ɗin? 2 ko 3?
Iya cewa 3 ne.
Shekara 3 ne ko? To Amina, bari mu bar nursery ɗin nan mu tafi inda za ki iya ganewa. Amma kin san dai lokacin da kika fara zuwa makarantar firamare ko? To wace firamare ne?
Ito farko na fara daga inda na yi nursery, saboda na ga maka a baya cewa na tuna sanda na gama nursery 3, ranar graduation ɗina da su gown da ɗaukan hoto da su karɓan gift dai duk zan iya tunawa.
A nursery ɗin?
Eh, a nursery.
Eh, a nursery ɗin, eh.
Eh, to bayan nan kuma da aka dawo hutu sai muka shiga primary 1. Sai kawai na ganna a primary.
Amma a Kano ɗin ne ko kuwa nan Abuja?
A'a, ba a Kano bane, a nan Abuja ne.
Eh, a nan Abuja.
Lokacin muna zama a Maraba.
To kusa da wata unguwa ce nan kusa da Abuja, amma dai a jihar Nasarawa take unguwar ku. Ai akan takardar makarantar ma za ki ga ana sa Nasarawa State, duk da cewa tana kusa da Abuja ne sosai. To amma Yaya aka yi sadda kika fara zuwa makarantar firamare?
To.
Kika samu ɗalibai yan uwanki, kun kai nawa a cikin ajin? Meye adadin maza da mata a cikin class ɗinku? Kina iya tunawa?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba. Na dai san a da ke makarantar ba makarantar gwamnati ba ne, so ba a da yawa sosai a aji haka, ba mu da cika sosai a aji. Kuma da ke ni irin ina da ƙaramin jiki a wannan lokacin, so yawanci a gaba nake zama.
Yanzu ma kina da ƙaramin jiki?
To, na ɗan ƙaru dai.
Eh, haka ne. To, ya batun wasa fa?
Ito, gaskiya ana dai tabawa lokacin ma dai ana wasan, amma ba sosai ba, saboda ni ko a wannan lokacin din ma ban cika son irin wasan banza ba, guje-guje, saboda ina da tsoron, ina da son jikina haka, ina da tsoron jin tsoro, eh.
Tsoron ki faɗi ki ji ciwo. Na. Adama, ke ma makarantar da kika yi nursery ita ce kuma kika yi primary, ko akwai bambanci?
A'a, gaskiya da bambanci.
Wace? Ok, da kika gama nursery wata makarantar kika tafi primary? A nan Abuja ne?
Primary a Dambuwa.
O, a Dambuwa?
Mm.
To, a can jihar Borno kenan.
Eh, a can ne.
To me sunan makarantar? Ita primary school din?
Sabon Gari ne.
Sabon Gari Primary School. Amma wannan dai kina tuna lokacin da aka kai ki?
Gaskiya ina iya tuna.
To, ya aka kai ki makarantar? Ke kadai kika je ko?
Da wayo na dai na je tare da babana, zan iya cewa.
Shi ya kai ki da kansa? Kuma da aka aje ki, aka sa ki a aji, kin zauna har aka tashi?
Na zauna. Gaskiya ban yi A baya ba, a'a.
Ba ki yi kuka ba? To, yawanci watakila saboda nursery da aka gama shekara 3 shi yasa yara ba su cika kukan zuwa primary ba, amma dai nursery din tabbas yawanci ana kuka. To, amma ke ya maganar wasa a cikin aji?
Gaskiya ban son wasa a aji. Sai dai in mun fito break haka ina iya wasa. Da shike a lokacin na fi son ball, ƙwallon ƙafa. To.
Kina bugawa sosai?
Ina yi a lokacin.
Amma yanzu fa? Yanzu kin daina?
Yanzu na daina.
To, akwai wasu wasannin da yawa da ake irin na ƙwallon kwando da meye ne ma kuma a ce a primary dai ina jin kamar ba a yin hockey.
Ba a yi.
Amma ke kin zaɓi buga ball.
Buga ball ɗin da na zaɓa a lokacin.
Eh, na. To, Amina, ke a wasanni wanne kika iya? Ke ma kin buga ball ɗin ne?
A'a, ban buga ball ba.
To.
Ban da ƙwarin buga ball. A lokacin da a primary dai gudu kawai muke. In ana race na gudu shine ake Mm.
Shine kike shiga. Amma kina gudun sosai?
Ito, ni nake ci mana a house ɗinmu lokacin.
To, amma in aka yi da wata makaranta fa, kamar irin inter schools ake cewa ko menene, za a haɗu a yi, ko ba ku yin irin wannan competition?
Ito, a lokacin da sanda nake makarantar ba a yi ba.
Na.
Ba a yi ba, sai dai na secondary school ɗina dai.
To, Adama, menene za a ce bambanci tsakanin makarantar nursery da kuma primary? Saboda watakila a can wasu ma azuzuwan akan ce wai play class. Ban san yaya ake za a dinga kula da yara wani lokaci, amma dai ana karantar da waɗannan alphabet ɗin har ma da sunayen jihohi. Za a ga yara sun iya state and capitals da sauransu. Kun gama koyan waɗannan kafin ki tafi primary?
Gaskiya da bambanci. Saboda a lokacin ina da ƙarancin shekaru sosai. So ba zan iya tunawa da wannan ba gaskiya.
Eh, ina nufin har lokacin da kika gama primary, ko kuma lokacin da aka saka ki a primary, kin je a lokacin da iya waɗannan alphabet ɗin na ABCD zuwa ƙarshe, kin iya state and capitals, ko dai a primary kika koya?
A primary na koya.
Shine tambayar da A primary kika koya. Na. To, bari mu dawo secondary school, duk da dai mun kusa mu tafi hutun rabin lokaci, amma bari mu je secondary. A ina kika yi secondary school?
Na yi secondary school a nan Niger State, a Suleja. Yaro College.
To. Nursery da primary a jihar Nasarawa, Yanzu kuma secondary a jihar Niger, a Suleja. Me ya faru aka samu wannan canji?
Eh to, mun tashi ne, mun tashi daga can inda muke zama din, mun koma nan a Suleja.
An yi wa mahaifinku canjin wajen aiki?
A'a.
Oh, kun
Dama can businessman ne.
Oh, shi ɗan kasuwa ne.
Eh, kawai dai canjin waje ne ya kama.
Na. To sai kika fara a wannan junior school ne ko tana haɗe duka?
Ah, tana haɗe duka. Na fara daga JS1 har SS3 a wajen.
A wajen. Kuma je ka dawo ne ko boarding school ne, makarantar kwana ce ko ta je ka dawo?
A'a. Je ka dawo ne.
Shine day school?
Eh, day school ne.
To ya kika samu secondary a lokacin? Kin je da iliminki, kin gama primary, an yi common interest, an ci, an tafi, kin je a big girl yanzu ko kuwa?
To gashi nan dai na je dai na haɗu da sababbin ɗalibai, wasu sun fi ni, wasu ba su kai ni ba, wasu muna mataki ɗaya, duk dai haka. Kuma shi ma dai da ke ba makarantar gwamnati ba ne, to ban mu da cika sosai a aji lokacin. A hakan ma muna da su A and B ne, so ko a lokacin ma da na je a A class aka sani. So nan ma dai a gaba nake zama, amma kuma dai da na je din ma karatun
Ba kya tsoron amsa tambayoyi kenan, don wanda suke zama a gaba in an fara tambaya su ake cewa su yi bayani. Ba kya tsoron a fara tambaye ki akan wani darasi da aka gama?
Ito ba na tsoron hakan in na sani, amma kuma dai da ke ina da ɗan matsala da maths.
Lissafi ko?
Eh.
To za mu zo kan wannan. Adama, lokacin da kika je secondary school akan tafi da tsintsiya da ke, ya kika tafi secondary?
Gaskiya na yi JS 1 to 3 a nan Phase 3 da ke Kubwa.
A Kubwa? A ke ma daga Dambuwa yanzu an yi wa muku canjin abin nan har zuwa nan Abuja.
Eh. Na dawo Abuja.
Eh, a nan kika fara?
Eh.
Shi me sunan makarantar?
Phase 3 Model.
Model, eh, na Akubo.
A nan na yi.
Eh, to shi ma wannan je ka dawo ne ai.
Sannan Eh, gaskiya je ka dawo ne.
Eh, Makarantar je ka dawo ne. To kina iya tuna lokacin da kika je da tsintsiya da cutlass ne ko abin da ake yanke ciyawa ko baki je da bokiti?
A'a, gaskiya wannan a Boarding ne aka.
A boarding ne kawai ake?
Eh, daga SS1 to 3 ne aka ce to bari a canza min makaranta. Wanne nake so? Sai na ce zan je nan Niger State.
Bayan kin gama aji uku a nan?
Bayan na gama aji uku a nan.
To ke ma a Niger kika je kenan? To ban sani ba ko makaranta ɗaya ne kuka yi da Amina ɗin, amma ita a Suleja ta ce. Ke makarantar naku a ina yi?
A nan Dikko ne.
Oh, a Dikko. Oho, eh, Dikko ai kusa da Suleja ne.
Eh.
To za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu tafi jami'a mu ga yadda rayuwar ta sannu a hankali take caccanzawa sosai. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa ta ɗalibai, inda muke kallon wato ilimi da kuma rayuwa a lokaci guda, tare da bakin namu, wato Amina Adamu da kuma Adama Abdullahi, wacce ta farko ta kammala Jami'ar Bayero a yanzu, wanda ta karanta aikin jarida. Ita kuma Adama tana cikin wato karatun aikin jarida din a Jami'ar Jihar Nasarawa da ke birnin Keffi. To za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne akan gwagwarmaya ko rayuwar a makaranta da kuma ta wajen makaranta, tare da wato ɗalibar da ta kammala ilimin ko darasin aikin jarida a Jami'ar Bayero, wato Amina Adamu, da kuma Adama Abdullahi, wacce a yanzu haka take karanta a wato aikin jarida din a Jami'ar Jihar Nasarawa da ke Keffi. To barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka.
To yanzu an gama sakandare, amma kafin mu tafi jami'a din, ya yanayin karatu? Don na ji ɗazu kin ce baki cika son lissafi ba. Mutane za ki ga ɗalibai da yawa suna gudun maths, shi kuma dole ne fa sai mutum ya yi, ba zaɓa ake sai ka zaɓi abin nan ba. Amma Ba mu labarin yadda kike kaucewa da kuma na nawa kike ɗauka a lokacin da mu ɗauka daga in daga SS1 ne zuwa 6, ko kuma mu ɗauka daga SS1 zuwa 6 kika kammala. Na nawa kike ɗauka?
To, duk da bana son maths ɗin dai, bana wuce C ko D. In na yi ƙoƙari in ci C, in ban yi ƙoƙari ba D. Kawai dai shine normal grade ina a lokacin.
To amma mun fi gane a ce mana a aji an gama semester, wane shine na ɗaya, wane shine na biyu, wane shine na uku.
Ok, a wai gaba ɗaya?
A class ɗinku ba a baku position?
Ana bayarwa, amma kuma sai in an gama third term ake ba da overall best, a first, second, third.
To na nawa kike fitowa ke a ajinku?
To gaskiya a secondary school
Ko ba kya so ki faɗi wannan saboda watakila akwai wanda kuka yi a aji ɗaya da su suna kallon ki, za su iya gane cewa kuma in kin ce mana na biyu kika ɗauka ko na uku, kila ke ke ɗaukan aji.
A
Kin san ɗaukan aji?
Eh.
A Hausa in Bahaushe ya ce ka ɗau aji.
Eh, kai ne ƙarshe.
Kai ne ƙarshe.
A lokacin dai da ke an fi aunawa da gross percentage, so gross percentage ina was around 60 something ne hakan. So bana dai zuwa first, second, third, amma kuma dai da dai za a kara su wajajen fourth, fifth dai haka, to za mu iya zuwa dai ta wannan ɓangaren.
To, Adama, ke fa a makarantar sakandare da kika yi, na nawa nawa kike ɗauka a aji? Ko ke ma ba kya gane irin wannan lissafin?
Gaskiya na uku zuwa huɗu haka. Na dage in zo a na uku, in kuma ban dage ba shine na huɗu.
To amma wani darasi ya fi burge ki a lokacin? In an ce darasi, ina nufin subject.
Economics.
Economics. Kin fi son harkan kuɗi kenan. Kin fi son ki ta lissafi, ko kuma kina ganin ko da yake wancan account ne ma, amma shi economics yana tattauna tattalin arziki da sauransu, amma akwai home economics, akwai kuma economics.
Economics ɗin dai.
Eh.
Da shike ban fiye son maths ba, amma kuma da na Da na ga wannan ɗin kuma na fi dagewa a shi, duk da shi ma yana da lissafi.
Ke ma? To Amina, me yasa ɗalibai suke gudun maths ɗin nan ne, wannan lissafin?
To kowa dai da nashi matsala, amma ni dai gaskiya ba wai ina gudun shi ba ne. Kawai dai akwai wasu abubuwa da suke rikitarwa dai gaskiya a lissafi.
Irin formulas ɗin nan ko?
Eh, yawwa, to nan ne matsalan take.
Ana cewa wani YX da menene haka.
Eh, to maths din zaka ga in wanda ba wani mai girma ba ne ba sosai, mukan dan iya mu yi ƙoƙari mu yi shi, amma kuma irin masu formulas ɗin nan, barin in formula din yana da tsayi, to shine wani sa'in zaka haddace formula din fa, ba za ka haddace ba sai ka zo rubuta shi, shine inda matsalan take, sai ka kasa gane yadda zaka yi gaba, ka kasa gane baya. To shine maths yana da rikitarwa.
To amma wane subject ne kika fi ƙwarewa a kansa?
Eh, na fi ƙwarewa a literature.
Wato kamar harshe kenan, ko za a iya cewa kamar ƙididdigar zance haka na abin nan, ya kuke cewa?
Ito adabi dai za a ce ko?
Adabi ko?
Eh.
Yawa, to adabi, yayin literature za a iya cewa adabi kai tsaye, wanda yake fayyace ko ba rayuwar ma wata al'ada, in ke Bahaushiya ce ko Bature, yana nuna ma ya kai ɗin kake gaba ɗaya, ya kake al'adar ka, ya kake magana, ya kake.
rayuwanka, To duk dai.
To ita ke dama Adama kin ce mana economics ce.
Eh.
Watakila in kika gama ma za ki aikin banki ko ma'aikatun tattalin arziki. Me yasa ke a tunaninki ba a cika son wannan darasi na lissafi ba?
Gaskiya ya danganta. Wani lokacin zan iya cewa daga malaman ne, suna da zafi haka. To, kaga shi kuma karatu yana son natsuwa.
Yawanci malaman maths suna da zafi.
Gaskiya suna da zafi.
To amma har da duka ma kenan in watakila.
In ta kama. Kamar mu da muka yi boarding, zan iya cewa idan aka koya ma Eh.
Makarantar kwana kika yi?
Idan baka iya ba, ana iya baka aiki.
To kaga kuma wani lokaci yanayin koyarwan wasu ɗaliban, a yanda na fuskanta a makaranta, sun fi gane koyar da junansu a fiye da wannan malamin.
To, amma yanzu Amina, bari in dawo kanki akan ta yi maganan yadda ake ba da wahala ko ake duka, amma kafin mu kalli malamai, a seniority fa wanda na gaba da ke suke yi, kin sha wahala a hannun seniors?
A ni ba sha wahala a hannun seniors ba gaskiya.
To ba kya saba musu ne koko ba a an hana a lokacin a makarantar ku?
Ana yi, amma kuma dai abun bai da tsauri sosai kamar yadda ake a boarding school, saboda kaga mu a makarantar mu din, senior bai da daman ya daki junior. Sai dai kawai zaka iya ka bada punishment, zaka iya sa shi aiki, zaka iya sa shi wani punishment kamar su daga hannu, tsallan kwado da sauransu.
Amma ba za ka buge shi?
Amma dai banda duka yi, an hana.
To amma kamar taron latti fa haka, an sha bugunki a latti?
A'a, da ke bus nake bi, bus na makaranta. To ba ma latti. Yawanci zaka ga lokacin 6:30 muke zuwa bus stop. To yawanci dai zaka ga mun yi ƙoƙarin mun je bus stop ɗin nan 6:30. To
To ai in ma tunda a school bus ne, in za a daka ma sai dai kila direban a dake.
Gaskiya.
Kila shi ne ya makara.
Ya makara.
To ina ga kamar bari mu je jami'a din mu ga meye bambanci ne. Adama, wace shekara kika gama makarantar sakandare ɗin ta kwana?
Na gama 2018.
2018.
Da 18, eh.
To da kika shiga jami'a, ko ya aka yi gwagwarmayar da kika sha na JAMB da abin nan har kika samu ita wannan jami'a ta Keffi?
Gaskiya zan iya cewa ban sha wahala ba. Saboda da farko na so karatu ne a Ahmadu Bello University, inda ban samu ba.
ABU.
Eh, kuma ban rubuta JAMB a kan lokaci ba, sai na tafi ɓangaren diploma kenan. To daga nan kuma su ma dai ina ta jiran tsammani hakan nan dai. Allah kuma ya sa na zo na rubuta JAMB, sai na dawo nan Nasarawa.
Har kin fara diploma din a ABU din?
Eh, na fara.
Da kika yi JAMB kuma kika samu Nasarawa, sai kika bari kika dawo?
Eh. Eh.
To maki nawa kika samu a JAMB ɗin?
Zan iya cewa 195.
To ya ma wuce abin nan din da ake nema a lokacin.
Ya wuce gaskiya.
To Amina, ya aka kika samu admission?
To bayan da na gama secondary school a nan Yaro College, sai na tafi in yi applying din jami'a. To a lokacin ban dai da wani particular choice dai na kaina. Kawai dai na san dai na so na yi jami'a a wani garin saboda experience haka, eh.
Ki canza,
To a lokacin aka ce na yi applying ɗin nan university na jami'a na nan Abuja. So amma kuma course ɗin da nake so na yi mass comm ne, kuma su ba sa mass comm a lokacin.
Ba sa mass comm.
Eh, shine sai aka ce to tunda ya zama haka, kuma yayana yana nan Bayero Kano, kawai na jona shi a can, na yi applying can. So kawai sai na yi applying din, na yi JAMB, na yi WAEC, na yi NECO duka, har post UTME na je na zana a can Bayero din. To bayan da aka gama, ban wani daɗe ba dai na samu admission, sai na tafi.
To kuma lafiya lau da kika je kin samu wanki dama yana can, so baki sha wahala ba a Kano wajen gane abubuwa da fahimtar yanayin garin da makarantar da darasin da zaki fara karatu a kansa?
Eh to, ko kana da dan uwa, in ba dai kullum kuna tare ba kam, dole za ka dan sha wahala. Shi ma dai da ke bai daɗe da zuwa ba, shekaran shi ɗaya a wajen. Shi yana level 2 lokacin da zan fara level 1. To kuma course mu ba ɗaya ba. To kuma
To ko kan daɗe ba ku haɗu da shi ba ma?
Eh to. mukan ɗan kwana biyu.
Ko kullum sai kun haɗu?
A ba kullum ba, amma dai a sati dai za mu haɗu so uku haka, so uku, so huɗu.
Ke kike bin sa kenan?
Ito shi dai yawanci yana kirana ne, ni kuma.
Ina nufin a gidanku ke kike bin sa?
Eh.
Ko akwai wani tsakaninku?
A'a, daga shi sai ni.
Yawwa, to amma akwai abin da ake cewa off campus da kuma Hostel, eh.
Hostel.
Wanne kika yi?
A hostel na zauna.
A hostel kika zauna. Shi ma hostel ɗin yake?
A'a, shi a wajen makaranta ya zauna.
Shi yasa kuke daɗewa ba ku haɗu ba. To Adama, ke ya lamarin ya kasance ta ɓangaren ki a nan jami'ar Keffi ɗin da kika, yaya aka yi kika ranar da kika fara zuwa, ko ke ma akwai wani yayanki a can da kika tarar da shi?
Gaskiya ba kowa.
To an raka ki ne ko ke kaɗai kika tafi?
Da farko dai na fara zuwa ni kaɗai.
Da za ki je registration kenan?
Eh.
To sai aka yi
Kamar ranar da zan je zana post UTME a wajen, ni kaɗai na tafi.
To amma cikin makaranta ke ma hostel ne ko wajen makaranta kika zauna?
A wajen makaranta nake.
To me yasa kika zaɓi zama a wajen?
Saboda ina son natsuwa hakan nan.
To akwai 'yan uwanku kenan a Keffi?
A'a, ba kowa. Gida dai na samu ɗan daidai daidai haka. Na kama kusa da makarantar dai.
Eh, za ki iya zuwa da ƙafa ma ko sai an hau?
A'a, da ƙafa nake shiga.
To Amina, yaya rayuwar makaranta ta jami'a ta, don kowa ya sani akwai bambanci a can a sakandare ko a firamare, duk dai makarantun baya sai ka sa uniform, wani daga gajeren skirt har zuwa dogo, gashi nan dai za a yi ta tafiya, amma sai ka sa wannan uniform ɗin ana gane ka. Wasu ma in girma ya fara zuwa suna aji 5 ko 6, in za su tafi makarantar sai su ɗaura zani, in sun je su cire su sa a jaka, in sun taso ma za su tafi gida su sake ɗaura zani, ba sa son a riƙa gane cewa waɗannan ɗalibai ne. Amma a jami'a duka babu wannan. Ya kika fara samun kanki a wannan canji na cewa yanzu kina da cikakken 'yanci a kayan da kike so za ki sa?
To gaskiya na yi murna haka, don saboda gab da zan gama secondary school da nake SS3, kamar yadda ka faɗa, wasu suna sa zani, ni hijabi dai nake sa doguwa har ƙasa. To lokacin gaskiya abin da na fi tsana a secondary school shine sa safa. Na tsani sa safa saboda wanke white socks ba abu ne mai sauƙi ba.
Ba kya son sa. Kuma dole sai fari zaka sa.
Kuma dole sai fari a makarantar namu. To shine gani nake yana takura mu.
Wannan safan da kin fi jin 'yanci da kika daina sa safa.
Na fi jin 'yanci da na daina sashi. In na gama shiri na kawai na tuna ba zan fa sa safa ba, kawai sai in ji da sauƙi.
To amma har can din ma kina sa hijabin a makaranta a nan jami'a? Ko kin rage sa hijabi saboda yanzu zaki iya sa kamar wannan abaya ce sunanta ko?
Eh, ina sa. Eh.
Tunda zaki iya sa kowane irin kaya.
Eh, to ina sa hijabin ma wata rana, wata rana in ta kama in sa a bayan, wata rana kuma atamfa ne da mayafi, duka ba kalan shigan da.
To amma a can makarantar secondary da kike magana, in zaki tafi ne kike sa dogon hijabi, in kin isa sai ki cire?
Eh, dama dogon hijabin saboda sallah ne, da ke skirt namu ɗin guntu ne. To muna zuwa da shi saboda in za mu yi sallah dole ne mu sa dogon abu mu rufe.
Sai a sa.
To shine kawai sai in sako shi tun daga gida. In na iso bus stop in cire, bayan mun shiga makaranta mun gama, in za mu dawo sai in ƙara sakawa, shikenan.
To Adama, ta ɓangaren ki fa, ya aka yi irin da kika samu wannan yanci na sa duk suturan da kike so? Ke din ma na ga abaya ce, ko kina sa hijabi?
Eh to, ina sa hijabi in ta kama, kuma atamfa.
Amma dai kin ji daɗin yadda kawai zaki yi wanka, kawai ki sa kayan da kika ga dama, kawai ki tafi makaranta?
Gaskiya ba kowane rana ba. Ina murnar na bar uniform, amma da na koma kuma can sai na ga ran Monday muna sa departmental wear. Watan kayan da aka tsara mana na 'yan mass Da kuma ranar Thursday muke sawa.
Haka, a ranar Litinin kenan. To shi ma kamar uniform ne?
Eh, zan iya cewa kamar uniform ne.
Tunda kowa irinsa zai saka.
Eh, bambancinsa shine zaka iya sa koma wanne ne, amma ya zama kalan da aka ce.
Eh, ake so.
Sannan kuma babu safa.
Na. To duk da dai ɗazu baki mana bayanin ko ana duka a makarantar sakandare da kika Fito ba, amma dai kin ce wani lokaci malamai sukan, wani zai kwaɗa ma rula ma aka yana koyarwa in baka gane darasinsa ba. Amma da kika zo jami'a, wannan 'yancin ya burge ki sosai?
Gaskiya ya burge ni.
Malamai ba sa duka ɗalibai, ba wanda yake dama ya kwatanta cewa zai bugi wani ko ya sa shi aiki?
Ba wanda ya damu da rayuwan wani gaskiya.
Na. To a Adama, wannan darasi na mass com ɗin nan, wannan na ilimin aikin jarida, yaya kika, ok, Adama na ce, Amina nake son dawo kanki a tun da ke yanzu har kin kammala. Ya kika samu wannan darasin, yana da wahala?
Eh to, akwai ɓangaren wahalan, akwai kuma ɓangaren da bai da wahala gaskiya a
To, yi mana bayani.
Saboda ni a ɓangaren inda na ɗan sassamu matsala shine ɓangaren theories. A courses inda muka yi na mass comm akwai irin theories theories haka, sannan kuma akwai courses inda muka ara daga wasu department. To duk courses inda muka ara daga wasu department, tunda ba wai abin da ka sa a ranka kana so ka yi bane, to sai ka ga yana dan baka matsala. Sannan kuma daga cikin department din courses na mass comm din, in wanda ya shafi theories ne, kaga shi wannan dole ne za ka haddace shi, sai ka gane shi, sai an bi diddigi, sai an yi ina ina. To kuma shine yake dan bani matsala. Amma kuma dai dan abin da ya shafi shi kan shi kawai ɗauko bayanai da sauransu, duk ban same shi da wahala ba, dukansu lafiya lau ne.
To amma za a iya cewa yanzu tun da kin kammala jami'a, kuma dama kin taɓa zuwa kika koyi aiki a lokacin a wato IT, irin sanin makaman aiki, yanzu ko ina aka ɗauke ki aiki kina jin zaki iya aikin jarida?
Insha Allah zan iya ƙoƙarin.
To amma daga cikin ɓangarorin wanne ya fi baki wahala, kamar yin shiri ko kuma yin labari, ko me ya fi burge ki ko ya fi baki wahala a aikin jarida?
Ito
Ko ɗauko rahoto?
Wanda ya fi burge ni shi ya fi ban wahala kuma dai.
To wanne kenan?
Ina son karanta labarai gaskiya, amma kuma ina da matsala tun farko wajen karanta Hausa. Karatun Hausa na baya tafiya normal yanda karatun Turanci yake tafiya.
Kuma ke sai sashen Hausan kike son ki aiki?
A'a, kowanne na samu zan yi. Ina son Turancin, ina son Hausa, amma kuma dai na fi son in ga ina karanta news hakan nan dai.
Na. To Adama, me yake baki wahala a cikin wannan darasi na, tunda ke baki gama ba yanzu? Yanzu za a ce ma kika fara. Tunda kina aji biyu ne ko?
Eh, aji biyu ne.
Yawwa. Yanzu da kuka fara darasin, wani ɓangare ne haka ya dan fi burge ki, ina ne kuma yake da dan wahala ba kya son ma a riƙa zuwa?
Gaskiya inda ya fi burge ni shine zan iya cewa basic radio and television. Inda kuma yake ban wahala shine theory.
Theory?
Eh.
Kin fi son practical haka?
Eh, gaskiya na.
Akwai abin nan a cikin makarantar kenan?
Eh, akwai gidan rediyo haka, studio inda za mu je mu yi namu aikin shi ma a ciki.
Studio, Na. Amina, ba ni labarin ƙawaye da kika yi da abokai a jami'a nan kafin ki gama, musamman Kano garin yawa ne jama'a ko ina, jami'an ma ba irin wasu jami'o'i ba ne, kamar in za a kwatanta Bayero da Keffi inda ita Adama take. Kin yi abokai da yawa ko?
Eh to, ba laifi dai, saboda jami'a kam dole ne za ka yi abokai da yawa, tunda yanayin class ma kaɗai ana cika, ba kamar secondary school ba da na taso ba mu da yawa a aji. A jami'a ana da yawa, an kai 100 da wani abu. To dole ne za ka san mutane da yawa kamun kai ka gama. Sannan kuma da ke na yi rayuwa a hostel, na yi ƙawaye nan ma a hostel wanda muka zauna ɗaki ɗaya da su, sai kuma course mates maza da mata wanda muka yi karatu tare da su duk. Na samu abokai da ƙawaye ana.
To samari fa?
A gaskiya sai a hankali samarin jami'a.
Eh, to watakila za mu dawo nan mu ga ko dai in ba tuna jami'an ba na waje. Ke ya aka yi yanzu kin fara yin ƙawaye da abokai a cikin makaranta, tunda kin shekara 2 yanzu a can?
Eh, gaskiya na fara.
To ya ƙawayen, irin kina zaɓe ne? A don akwai ƙawayen da ke hana mutum karatu, akwai kuma waɗanda karatun ne ma yake sa abin nan ƙawancen ma ya yi ƙarfi. Ke wanne ɗaya kika samu kanki a ciki?
Gaskiya zan iya cewa ƙawayen da zan kira su da ƙawaye na gaskiya wanda muke karatu tare, kusan komai mu tare muke yi, su biyu ne. Amma sauran kuma in mun haɗu a gurin karatu to shine zan iya cewa mun haɗu.
In ba ku haɗu ba kuma shi kenan, amma dai akwai ƙawayenki wanda ba kwa rabuwa da su koyaushe?
Gaskiya. Eh, gaskiya.
Wajen cin abinci, wajen karatu, wajen barci da sauransu.
Wajen karatu, Wajen komai ma dai tare muke yi da su.
To amma yanzu tun da ke kina off campus ne, wajen jami'a, yaya maganan yawo? Za ku yi ta yawo cikin gari haka kuna?
Gaskiya ba na yawo. Ni har yanzu ma ban gama sanin garin ba. Iyakaci na cikin makaranta da kuma akwai kasuwa wajen makaranta.
Eh, da za ku je ku yi sayayya.
So gurin kawai nake iya zuwa.
To samari fa yanzu wasu sun fara tare ki a makarantar su fara cewa suna son ki.
Akwai samari 'yan makaranta, amma gaskiya ba sa gabana saboda ba abin da ya kai ni ba kenan.
Amina, sau da yawa in mace tana karatu wani saurayi ya ce yana son ta, shi ma ta gane cewa a makarantar yake, ko da yana gaba da ita sai ta ga kaman tafi ƙarfinsa. Me yasa haka yake faruwa?
A gaskiya kowa dai da nashi ra'ayin. Wani sa'in mazan jami'an suna da yaudara ne sosai. To sai ki ga kawai za a yi soyayyan ne kawai na wani lokaci, ba wai abu zai ɗore ba ne. To shi yasa sai ka ga mata ba su cika sakan jiki irin su yi soyayya da mazan jami'an ba, ko da yana gaba da ita ɗin. To wannan shine dai abin da na sani, amma ban san ga wasu ba ra'ayinsu.
To ke an taɓa yaudaran ki ne ko wasu aka yaudara kika ɗau darasi?
A'a, wasu dai aka yaudara na ne.
Adama, ke an taɓa yaudaran? Ita ta ce samarin jami'a suna da yaudara ne. Wasu kuma lokacin daga gida ma ana gaya musu cewa ku yi hankali da samari, yanzu karatu kuka zo yi. Ke me kika, wanne ɗaya kika samu kanki a ciki?
Gaskiya babu, saboda ban ma ba da fuska ba da za a zo wajena ba.
Eh, amma in wani ya zo fa?
Mm-mm, ba yanzu ba tukuna.
Kikan ce musu ba yanzu ba. To amma ko da yake na so da in tambayi Amina ne, wasu kan ce ai shi soyayyar jami'a haɗuwar bakin gate ne, rabuwan bakin gate. Dama kusan haka abin yake faruwa.
Ito dalilin da yasa kenan wasu idan su suna da ra'ayin su yi soyayya har su yi aure, sai su ki yarda da mazan jami'a din, saboda za su yi tunanin ko da an yi din ma an yi soyayyan, kawai za a rabu a makarantar ne, ana fita shi kenan ta ƙare.
Saboda bai fara aiki ba ma shi. Kuma sai ya je ya nemi aiki, sai ya tara kuɗi, sannan sai mace ta ga kamar wannan ai zai bata mata lokaci ne.
Zai bata mata
To amma kuma Adama, hamzari ba gudu ba, wani lokaci ana ganin kamar ɗalibai su suke da yaudara a cikin garin ma, kamar maza suna yaudara fa sosai. Ke kin taɓa kula da haka?
Gaskiya ban taɓa kula da hakan ba, amma dai zan iya cewa na cikin makaranta sun fi yaudara.
An yaudari wasu ƙawayenki ko wanda kika ji labari haka ke ma kika ɗau darasi?
Labari dai. Labarin dai.
Eh, to ai in ana maganan watakila yaudara, in an tambayi mace sai ta ce maza suna yaudara. Me yasa ba a kawo mata suna yaudara, Amina?
Eh to akwai matan da suke yaudara
In ka je ka samu maza suna tare suna taɗi, ka ta ce mata suna yaudara.
Ito ka san kowa na ya ma zan ce baya ganin na wanda suke gender ɗaya da su.
Kamar shi gwano ma aka ce bai jin warin jikinsa.
Yawwa, to mata za su ga laifin maza, maza kuma za su ga laifin mata, saboda ke ne kina da ƙawa, an yaudari ƙawarki, za ki ce a maza suna yaudara. Shi ma namijin in an taɓa yaudaran shi ko kuma aka yaudari wani abokin shi, zai ce mata suna da yaudara.
Amma ita ƙawarki ɗin in ta yaudari wani, Me yasa ba za ki gane cewa ita a wannan wajen ita ta yi yaudara ɗin ba?
Ito idan ita ta yi ɗin, zan faɗa in ce ita ta yi.
Adama, yawanci an ce wai ciwon ya mace na ya mace ne, kamar rufe asiri ne ake yi, amma wata za ta tara samari biyu, uku, huɗu, kuma kowanne ta ce za ta aure shi. Wannan ba yaudara ba ne shi? Sai in namiji ne kawai yake ta ƙarya zai aure ki, zai aure ki, ya zo bai aure ki ba, sai a ce shi ne kaɗai yake da yaudara.
Zan iya cewa yaudara. Zan iya cewa yaudara ne, amma yawancin mata suna yin haka ne saboda gudun abin da zai je ya biyo baya.
Lokaci ya harare mu, amma a ƙarshe Amina, me kike so, wani saƙo kike so ki ba ɗaliban da ke karanta wannan darasi na aikin jarida da kuma wato fatan ki gare su bayan sun kammala kamar yadda kika kammala a yanzu?
Ito a saƙon da zan ba su, ko in ce shawaran da zan ba ma ɗaliban da suke karanta mass comm, shine su dage da ɓangaren practical, saboda duk abin da za a yi a mass comm, a je a dawo dai, in ka gama ƙarshe practical ne zai zo ya kasance duk abin da ka haddace.
Wato aiki a aikace.
Eh, a aikace. To in ka gama din wannan aikin da kai din, ɗan abin da ka samu, ƙwarewan da ka ɗan samu ka yi, to shine zai taimake ka in ka zo yin aikin. Amma in ya kasance kawai hadda ka yi, ka karanci abin da ka karanta, ka je ka juye, eh, ka karanci theory ka juye, baka san wani abin da ya shafi practical ba, dan gwaggwada wasu abubuwa ba, to gaskiya in ka zo yi din abin zai baka wahala, ko hala irin in ka zo serving hakan nan, abubuwan za su ringa baka wahala.
Theory kenan. To watakila wannan shawara ha da Adama kika ba. Adama, kina cikin ɗaliban da kuke karanta, ya kika kalli shawarwarin nata kuma me za ki ƙara a kai?
Gaskiya sun yi kamar yadda ta ce, a dage wajen practical. Yawanci ba sa ganewa gaskiya.
Sai an yi practical ɗin.
Eh.
Wani zai je ita theorinsa shekara 4, 5 ya gama, ya zo kuma bai san yadda zai yi aikin ba.
Gaskiya kam.
Na. To amma kina alfahari da course ɗin ko da sai da kika shiga kika gane kamar kin yi kuskure da
Gaskiya tun farko ina alfahari da shi.
To yanzu har zuwa yanzu kuma?
Har zuwa yanzu.
Kina fatan ki zama babbar 'yar jarida nan gaba?
Insha Allah.
To madalla. To muna godiya da gudunmawa da kuka ba mu a cikin shirin. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau, wato yau Litinin, tare da Amina Adamu, wadda jami'a ɗalibar Jami'ar Bayero ce da ta kammala a kwanan nan kimanin watanni 4, 5 ko 6 kamar yadda ta bayyana, da kuma yanzu take a wato sanin makamar aiki a nan kafar talabijin ta Kaftan TV, da kuma Adama Abdullahi wacce take cikin wato karatun yanzu haka na aikin jarida din a Jami'ar Nasarawa da ke Keffi. A madadin sauran wato ma'aikatanmu, musamman Mr. Emmanuel da ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. To a madadin su duka da ita kanta hukumar gudanarwa ta nan Kaftan TV, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Masalam.